A yanzu dai haka kotu wato ta saurari kowane ɓangare da kuma ƙorafe-ƙorafen da kowane ɓangare ya gabatar a wannan shari'a da ake yi a tsakanin Gawuna da Abba Kabir, wato gwamnan Kano, inda tuni kotu ta saurari kowane ɓangare. Ɓangaren dai jam'iyyar APC tuni ya gabatar da ƙorafinsa na farko wanda ya gabatar, inda yake cewa wato Abba Kabir Yusuf ba tabbataccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne kamar yadda wato jam'iyyar APC ta shigar. Sai dai kuma tuni kotu ta yanke hukunci akan wannan ɓangare, inda jam'iyyar wato inda kotu ta yi magana akan cewa ta yi watsi da maganar da jam'iyyar APC ta gabatar na cewa wato Abba Kabir Yusuf ba tabbataccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, inda kotu ta yi watsi da wannan, wanda hakan ke nufin cewa wato Abba Kabir Yusuf ya yi nasara a wannan ɓangare. Idan muka koma ɓangaren INEC kuwa, tuni INEC ta yi magana akan cewa wato kotu ta yi maza-maza ta kori ƙarar da jam'iyyar APC ta gabatar, wato abinda wato ita hukumar INEC ta yi magana, inda take magana akan cewa ya kamata wato jam'iyyar APC ta haƙura da wannan shari'a, inda ta yi kira da kotu ta gaggauta wato korar wannan ƙara wadda jam'iyyar NNPP ta gabatar. Sai dai kotu ta yi biris da wannan, inda tuni bata karɓi wannan ƙorafi da wato ɓangaren INEC ta gabatar ba. Wannan dai shari'a da ake ta gabatarwa a tsakanin wato Gawuna da Abba Kabir Yusuf, yau ce rana da za a buga faɗan ƙarshe, inda za a kawo ƙarshen wanda ya samu nasara. Yiwuwar Abba ya ci gaba da riƙe madafun iko a matsayin shi na wato mai girma gwamnan jihar Kano, ko kuma wato a sauke shi daga kan kujera in bayan an tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shi ne wanda wato ya yi nasara a wannan shari'a. Alƙaliya dai bata halarci zaman kotu ba kamar yadda kuka sani, sai dai an ji ana gabatar da wannan shari'a wato a manhajar Zoom, inda hakan ke nufin cewa wato alƙalai wato ɓangaren lauyoyi ne kawai da kuma magoya bayan kowane ɓangaren jam'iyya, kama daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP, su ne suka halarci kotu, inda aka sanya majigi domin kowa ya ji abin da ake gabatarwa, kuma sannan kowa ya mai da martanin abin da yake faruwa. Tuni dai ana nan ana ta yunƙurin wato ƙoƙarin kowanne ya gabatar da hujjarsa ta ƙarshe, wanda hakan zai sa a yanke hukunci. Abba dai Kabir Yusuf yana cikin tsaka mai wuya, musamman ma a wannan shari'a, to amma sai dai shi ne mutum na farko wanda ya fara samun nasara, inda tuni aka kori ƙararsa na cewa wato shi ba halattaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Kotu bata amince da wannan wato ƙorafi da jam'iyyar APC ta gabatar ba. Haka zalika kuma idan aka koma ɓangaren INEC, ita ma INEC ta nemi da a kori wannan ƙara, inda tuni wato ita kuma kotu ta ce ba za ta kori wannan ƙara ba, domin kuwa hujjoji ne kawai za su yi aiki a wannan ɓangaren. Wannan dai na nufin cewa akwai dambarwa mai zafi a tsakani. Yanzu dai abin da ake ta jira shi ne ta yadda za a gabatar da kowanne ɓangare ya gabatar da kowane ƙorafe-ƙorafensa, sannan kuma kotu ta tsaya ta natsu domin ta yanke hukunci, wanda ya samu nasara a bashi nasara, wanda kuma bai samu nasara ba wato ya yi haƙuri ya ɗauki dangana. Sai dai an zuba ilimi da kuma lissafi a wannan shari'ar da ake gabatarwa, domin kuwa an sa natsuwa a kowane ɓangare idan aka yi duba da irin yadda ake gabatar da shari'ar a cikin a ilmance. To mai sauraro, kada ka manta ka ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a wannan shari'a, sannan kuma za mu gabatar muku da wanda ya yi nasara a wannan shari'a. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku kuma za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma ku biyo mu domin ku ji abubuwan da ke faruwa a nan gaba. Kada ku manta, za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye ne kai tsaye.